To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faɗin Allah ta'ala, ‘yan uwana musulmi, fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Dukkanin masu bin mu a wannan mazhaba da wannan tafiya da wannan makaranta, Allah duk mai yin aikata kuskure, Allah ka gafarta masa kafin ya mutu, Allah ka sa ya tuba ya bari, ko mun daɗin wannan laifin da yake ji, barin shi yafi. Sannan kuma mutane, ina so in ƙara gaya muku, shi fa Allah, law aradna an nattakiza lahawa lattakaznahu min ladunna. Ina ta daɗa muku misali da wannan aya ɗin. Law aradna an nattakiza lahawa lattakaznahu min ladunna in kunna fa'ili. Allah ya ce da mun kasance masu aikata wasanni, to kaga kuwa da mun turo annabawa 'yan wasa. To musamman baka taɓa ganin wani annabi ɗan wasa ba. Yanzu yanzu mutane suka sa harkan ƙwallo a gaba, harkar wrestling, harkan kokawa, harkan dambe, harkan iskanci da shaye-shaye. Duk waɗannan abubuwan ba su da daɗi ba ne. Ɗan uwana, wanda ka ga ya natsi ya bari, maybe ko bai san daɗin su ba, ko bai san ya ake yi ba, amma musamman akwai wanda su tsoron Allah ne ke hana su su yi abu. Saboda akwai wanda tsoron Allah yake hana su yi, akwai masu yi don tsoron cuta, akwai masu yi kuma saboda tsoron talauci. Talauci ne yake hana su abu. Da da kuɗin za su je su yi, su ne 'yan iska lamba ɗaya. To da Allah bai ba su ba kuma, sai kuma wasu su dinga zagi, saboda dama shi Allah ya ce ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Allah yana tsarkake wanda ya so ba tare da wani hukunci ko kuma wani hisabi wanda za a mutane suke ganin shi a sawwaƙe kamar haka ba. To saboda haka abin da nake so ku fahimta a nan shine, shi Allah baya wasa da mutane, kuma Allah baya yin abu ya ce irin abin da gwamnati take yi, sai a zo a yi abu sai a ce a'a, a yi wannan abun an yi ne don a gaya mutane za su shiga. To shi fa Allah baya ma mutane wannan. Saboda haka duk lokacin da kai ka tsallaka, ka ƙetare iyaka, kai wani abu da Allah baya so, to Allah fa ba zai ƙyale ka ba. Saboda haka Allah ba a masa wasa, kuma Allah ba a neman sa da wasa. Sannan mutane, ku duba ku gani kan kasuwanci da kan neman aiki yadda muke ƙoƙari, amma mun manta da Allah. Shi yasa akwai wani annabi cikin annabawan Allah, tun fa a lokacinsa ba, shekara dubu nawa tun kafin zuwan manzo. To wannan annabi yake wa jama'ansa nasiha, yake musu faɗakarwa, yake ce musu attabanuna bi kulli ri'i nayatan ta'aba suna. Kaga nasiha yake musu saboda me? Saboda tun a wancan lokaci ya ga hankulansu ga baki ɗaya ya koma kan wasanni. Sai yake musu nasiha, yake ce musu yanzu kwa dinga gina stadium stadium saboda wasanni. Attaba nuna bi kulli ri'i nayatan ta'abasu, har kuma nayatan ta'abasu. Yake musu nasiha kuma yake musu faɗa, yake ce musu yanzu kwa dinga gina stadium stadium saboda wasanni, bayan wannan abu ne wanda Allah ya hana, kuma Allah yana fushi da mai aikata hakan. Kuma daga ƙarshen aya yake cewa wa tattaki zuna masani'a la'allakum takaludun. Ma'ana wa tattaki zuna masani'a, bayan waɗannan abubuwa kuma kuka zo kuna gina kamfaninnuka. Yanzu ka duba nan a Lagos, an ce akwai wani kamfani wannan akan ruwa aka yi shi, in ka je ka tafiya kilomita 10 kana kan ruwa. To ka duba fa, tun a lokacinsa yake wa jama'ansa nasiha, yake ce musu yanzu kwa dinga gina hotel hotel, kuna gina kamfanin nan, wa idza badashtum badashtum jabberin. Kuma yayin da za ku kama mutane, sai ku yi musu irin kamu na iko, wato ku dinga yi musu abubuwa na iko kamar irin na abin da sarakuna suke. Haka kawai in aka ga dama, ko kuma shugabannin ƙasashen yanzu, haka kawai sai a ce a kamowa ne, ai ya saba wa gwamnati kaza, sakin layi na kaza, yayi kaza. Haka kawai aka tsane ka sai a kamo ka a gana maka azaba. To waɗannan wasanni da muka tasa su a gaba, yanda fa muke jin tsoron talauci ya kama mu, da haka muke jin tsoron Allah. To Allah ya ce da ya fifita mu kamar yadda ya fifita tsuntsaye. Kai kake ta wahala, abin da zaka ci sai ka ije. Hi tsuntsu kullum zai fita sai ya kawo abin da zai zo gida, kuma ya ci ya ƙoshi, duk rayuwar da yake so ya yi zai yi. Sannan kuma idan zai je guri ba ya biya kuɗin mota ba. Kai kuwa duk Yanda ka kai ga wani iya shiriri ta taka, duk inda kake so ka je, ko dai ka je a mashin ko a keke ko a mota. Shi ko tsuntsu yanzu hannuwan shi zai buga kawai. Wannan abu ne mai sauƙi da Allah ya sa mutane sun ji tsoron Allah ya musu hanyoyi. A to Allah ba shi ya sa wa bature hikima ya mota ba? To sai Allah ya yi wa mutum wata hikima a hannayensa. Ya aka da jirgin Annabi Nuhu? Ai bismillahi mujriha wa mursiha. To Allah zai iya maka haka, duk inda kake son ka je kinka kawai ka ambaci bismillah ko kai kalmar shahada, yayin da kake so ka sauka, ka sauka cikin aminci. To saboda haka mu dawo mu koma gurin Allah, mu yi wa kanmu faɗa. Waɗannan azzaluman shugabanni da waɗannan mugayen mutane da Allah ya haɗa mu da su, mu ma kuma muna da hasada. Mu cire hasada, mu cire gilli, mu cire ƙyahi, mu cire baƙin ciki. Waɗannan abubuwan muka rabu da su, wallahi malam, dukkanin abin da za ka yi, idan ka cire waɗannan a cikin rayuwarka, Allah zai taimake ka. Duk tsanani Allah ba zai hana. Na farko, baka baƙin ciki wani ya samu. Na biyu, baka hasada da wani. Na uku kuma, baka jin ɗan uwanka ya samu abu ka dinga baƙin ciki, kai ma nema kake wurin Allah. Saboda haka ƴan uwana, hankalinmu ya dawo jikinmu. Babu abin da ya taɓa ɗorewa. Duk abin da ka sani in ba Allah ba ne ba, mai ƙarewa ne. Allah ne kaɗai yake badawa baya gajiya, shi kaɗai yake kyauta ba ta ƙarewa, shi ne ma mai arzikin da in baka roƙe shi ba yana fushi da kai, yana so ka roƙe shi ko ta wace hanya. Amma don Allah don Annabi mu cire wannan. Akwai masu kuɗi da yawa wanda suna son su taimaki jama'a amma suka rasa ta ina za su fara saboda zaluncin mu. Yanzu da ka tattaro mutum kana da miliyan 50 ka ce gashi. To saboda haka in mun dawo mun koma gurin Allah, Allah yana maraba da mu. Don haka wallahi ba wai wani gwamnati wani tsinanne ba. Ka san gwamnatin dama ta tsinannu ce. Tunda wani mugu ne ya ɗauka da ya ijiye yana son ya kashe mutane kashe kisan gilla. Allah bai bashi iko ba, ya ɗauko wani ya dasa. Ai kamar dawa ce ka sare kanta ka dasa. Ai ka san in ta riga ta tashi, ai ƴar uwarta dawa za ta ba da. Saboda haka ba wani ya cuce mu ba. Wannan tsohon shugaban ƙasan da ya sauka shi ya zalunci mutane, abin da ya mana Allah ya masa. Ubangiji yanda ya ɗauko wanda zai gallaza mana ma yake jin daɗi, shi ma Allah ka gallaza masa. Allah kar ka bar shi ya zaman lafiya. Duk wanda yake da hannu akan matsawa musulunci da musulmi, Allah ka matsa masa. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa ƙarshen rayuwar mu ya kyau. Abin da muke na kuskure kafin mu mutu, Allah ka sa mu tuba mun bari. Hada wassalam insha Allah.